Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Babbar Hujja, wallafar Fatima Ɗahiru Funtuwa Binta. Ni taku Hafsat Idris Adan mai gwanjo nake karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Babbar Hujja kashi na 6. Suka haɗa ido da Kubra sannan ta ɗaga kiran. Ki zo falon Mama Ahmad, ina son ganinki. Ta ce to Abba. Shi kuma ya kashe kiran. Ta kalli Kubra ta ce kin ji wai Abba ke son ganina. Sannan ta wuce. Bayan ta zauna ya ce kika ce iyayen kike tunawa kike yin kuka. Ta kuma daure duk da ta ji tsoron tambayar ta ce eh Abba. Ya ce to abin da za a yi gobe zan sanar da Dr. Awal ya turo akan zancen aurenki. Idan kika yi aure ki samu nutsuwa, kin ga zai zame miki uwa ya zame miki uba, tunda mu bamu ishe ki ba. Ai bata san sanda wani tashin hankali ya ziyarce ta ba. Cikin ruɗewa ta ce Abba wallahi ba shi nake so ba. Ya ce wa kike so? Ta yi shiru sai kuka ya ƙwace mata. Suka yi maganar duniya nan ta kasa yi musu magana har da suka gaji suka rabu da ita. Alhaji Suleiman ya ce to shikenan tashi ki tafi. Radda kika so auren kin findo mijin da kanki. Cikin sauri ko ta tashi ta bar ɗakin. A ranar da yamma bayan an yi sallar la'asar, Hajiya Aisha na zaune tare da ɗanta Ahmad take cewa gobe ne za a kai lefen tunda abbanka ya sayo nasa kayan, ni na sayi guda 6, abbanka ya sayi guda 3, to kai ma ka je ka haɗo guda 3 sun zama 12 kenan. Ya ce Umma ba su yi yawa ba? Ta ce surukata duk ta fi ƙarfin wannan, sai dai kuma har yanzu baka sanar da ni wace ce za ka aura ba. Ya ce Umma na yi zaton Abba ya faɗa miki ai. Ta ce a'a ba mu yi maganar da shi ba, wace ce? Ya ce Umma Hafsat ce ɗiyar kawu Alhaji Salisu. Cikin wani irin yanayi har tana sarƙewar yawo a maƙoshinta. Ta ce wa ka ce? Shi kanshi sai da ya ɗan ji tsoro da irin yadda ya ga umman tashi ta canza lokaci guda.
Ta ce ɗiyar Alhaji Salisu ka ce fa yayana. Ya ce shi mana Umma wani abu? Kawai sai ta miƙe tsaye ta riƙa kewayawa a cikin falon tana wani huci. Sannan ta dawo ga Ahmad ta kalle shi ta ce ɗiyar yayana Alhaji Salisu za ka aura. Tashi ka bar min ɗaki. A cikin tsawa ta yi masa magana sannan ta zauna bisa kujera tare da dafe kanta da hannayenta biyu. Shi kuma jiki ba ƙwari ya tashi ya fita.
Hajiya Aisha Mama Ahmad mace ce mai isa, wadda idan ta kafe akan abu babu mai iya sauya mata ra'ayinta. Idan ta ce eh kawai tana nufin eh ɗin, kuma babu wanda ya isa ya sauya mata eh ɗinta da a'a. Tana da faɗa idan aka shiga huruminta. Tsaye take, shi yasa gaba ɗayan 'yan uwanta da kuma 'ya'yanta suke shakkarta. A wani ɓangare kuma tana da kirki, mutum ce ita mai jan mutane a jikinta musamman idan jininku ya zo ɗaya da ita. Mai son alkhairi ce da kyauta idan taku ta zo ɗaya da ita. Tana tsaye a cikin falo inda ɗanta Ahmad ya tafi ya barta. Ta kasa zaune ta kasa tsaye. Wannan al'amari ya tada mata hankali sosai, har ta rasa ma ta yaya za ta fuskanci al'amarin. Cikin sauri kuma ta wuce ɗakinta kamar za ta yi wani abu. Tana shiga ta turo ƙofar ɗakin ta rufe tare da jingina kanta a jikin ƙyauren ɗakin. Ta yi wannan nauyin ajiyar numfashi da ƙarfi kamar za ta faɗi. Ɗana Ahmad shi ne zai auri Hafsat ɗiyar yayana Alhaji Salisu? Ba zai yiwu ba. Muddin ina numfashi a doron ƙasa. Ta yaya wannan al'amari ya yi tsawo haka ban sani ba. Gaskiya akwai sake. A wannan daren haka ta kwana da abin a ranta har bacci ya ɗauke ta. Da ta farka wannan zancen auren ne ya ƙara faɗo mata a rai, kuma ta yi rantsuwa ba za ta bari a yi wannan al'amarin ba. A haka ta kwana har gari ya waye bata fito ba, tana cikin ɗakinta. Sai misalin ƙarfe 12 sannan ta fito. Tana isowa babban falon gidan ta tarar da akwatuna jere guda 12. Alhaji Suleiman yana zaune ya tasa su yana kallo. Cikin fara'a ya ce barka da fitowa, ta ce yauwa baban Ahmad. Sannan ta gaishe shi, hankalinta na kan waɗannan jerin kayan lefen wanda lokaci guda ta riƙa jin ƙirjinta na bugawa sanin inda ma'anar hakan ta dosa. A zuciyarta ta ce lallai al'amarin nan babba ne, su yanzu da gaske suke auren nan yinsa za su yi. Gaskiya abu ne wanda Alhaji Suleiman ya katse mata tunaninta da cewa dama ke kawai ake jira ki fito ki bada kayan za a kai. Ta ɗago kai ta kalle shi tare da faɗin ban shirya ba, a bar kayan nan ba yanzu za a kai su ba.
Ya ce, "Ai ko da har an shirya, me yasa ba za ki bari a kai su ba?" Ta ƙara amsa mai a daƙile cewa ban shirya ba. To da yake dama ya san halinta, kawai sai bai ja maganar ba. Ya ce, "To shi kenan, lokacin da kika shirya sai ki ba da a kai." Ta yi shiru ba ta amsa mai ba. Da yake ya karanci halinta sosai a irin wannan yanayin, ya san ba ta son magana. Kuma lallai alamu ya nuna akwai abin da ke damunta. Kawai sai ya miƙe ya ce, "To ni zan wuce." Ita ma ta miƙe tsaye ta yo mai rakiya tare da faɗin a dawo lafiya. Sannan ta dawo falon ta zauna tare da yin tagumi da hannayenta guda biyu tana kallon jerin akwatunan. Ahmad ya shigo da sallama ya gaishe da ita. Ta amsa mai ba tare da ta kalli inda yake ba. Sannan ta ce, "A sa a kwashe akwatunan na a shigar min da su cikin ɗakina saboda ban yarda a kai su ba." Ahmad ya ce, "Umma, naki ɗin ne baki yarda a kai ba?" Ta ce, "Da nawa ɗin da na abbanka da naka duk mallaki na ne, ba za a kai su ba, a shigar min da su ɗakina." Hankalin Ahmad ya yi mummunan tashi duk da ya kasa fahimtar inda mahaifiyar tasa ta dosa. Shin me take nufi da hakan ne? Me yake shirin faruwa a kaina ne? Haka ya ƙara dagewa yi mata wata tambayar.
Yaushe za a kai su? Karon farko da ta ɗago ido ta kalle shi tare da faɗin babu rana.
Ahmad, yaushe kuka kulla wannan alaƙar da ɗiyar yayana ni ban sani ba. To bari ka ji Ahmad, in dai ni ce na haife ka kuma na isa da kai, to wannan auren da Hafsat ban yadda a yi shi ba. Nan take ya ji kansa ya wani buga, jiri na neman ɗibarsa. Da sauri ya jingina bayansa da bango, idanunsa gaba ɗaya sun yi ja, cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, me ya faru ne? Laifi muka yi miki?" Ta yi saurin miƙewa tsaye ba tare da ta ba shi amsa ba. Ta fita ta kira ma'aikatan gidan suka ci gaba da shigar mata da akwatunan nan cikin ɗakinta. Bayan an gama shigar mata da su, ta shige ɗakin ta rufe.
Na Ahmad yana tsaye yana kallo, bayan ya gaji da tsayuwar ya koma ɗakinsa jiki a sanyaye. Yana mamaki irin wannan tashin hankali da ya tunkaro shi wanda ya rasa musabbabinsa.
Misalin ƙarfe 9 na dare, Kubra ta nufo wurin Suhaila cikin zumuɗi da kuma ɗoki. Ta isa ta kai mata sabon albishir. A zaune ta same ta tana kallon tashar NTA, ta yi tsalle ta faɗa jikinta tare da faɗin, "Anty Suhailat, maganar malam ta tabbata." Suhailat ta yi saurin ture ta daga jikinta ta ce, "Ban gane abin da kike faɗa ba." Kubra ta ce, "Anty Suhailat, burinmu ya cika. Kina dab da ki zama amaryar ya Ahmad, domin kuwa Umma ta ce bata yarda da wannan auren ba. Shi yasa kika ga ba a kai lefen nan ba yau. Wallahi dama Anty Suhailat duk kike tada ma kanki hankali. Ni na san ko ba daɗe ko mu jima burinmu zai cika. Amma duk kika damu, to gashi na an fasa auren nasu. Yanzu kin tabbatar da abin da nake faɗa miki ko?" Suhailat ta ce, "Kubra, gaba ɗaya kaina ya kulle, na rasa yadda zan yi in kwatanta miki irin farin cikin da nake ciki a yanzu. Domin kuwa har na haƙura da ya Ahmad. Ciwon sansa da yake damuna har ya gaji ya sake ni. Anya Kubra ba mafarki nake ba? In kuwa ba mafarki nake ba, to na kasa tabbatar da abin da kike faɗa min gaskiya ne. Shin ya aka yi kika san cewa an fasa auren ya Ahmad da Hafsat?" Kubra ta ce, "Bari ki ji, yanzu nan bayan na yi sallar isha'i, na nufi ɓangaren Umma domin in ganta saboda duk wunin yau ban ga ta fito ba. Na isa ƙofar ɗakin kenan zan shiga sai na ji muryar ya Ahmad a cikin ɗakin yana cewa, na kasa samun kwanciyar hankali tunda kika nuna baki son aurena da Hafsat, me ta yi miki da kika ƙi ta?" Umma ta ce, "Baƙin ta nai ba, ita ma ina son ta, ‘yata ce kamar sauran, kuma ba ku yi min laifin komai ba. Hasali ma ina roƙon Allah ya zaɓa mata miji wanda ya fi ka, kai ma ya zaɓa maka mata wadda ta fi ta. Tsakanin kai da ita ne ban yadda aure ya shiga ba."
Yaya Ahmad ya ce, "Aure ya haramta tsakanina da ita ne?" Ta ce, "Ko ɗaya, ni ce dai bana so, kuma bana son doguwar tambaya, umarnina kawai nake so ka bi. Don haka ka je ka nemi auren ko ɗiyar waye zan tsaya maka a yi shi, amma ban da cikin 'ya'yan 'yan uwana Salisu da Sani, amma bayan su duk wadda kake so zan amince." Cikin rikicewar tunani ya kalle ta da sauri, kuma ya ce, "Me ya haɗa ki da su?"
Ta ce, "Tambayar taka ce ba zan baka amsa ba, domin kuwa sirrinmu ne ni da 'yan uwana. Tunda kuma har tsawon wannan lokacin muka adana shi, to ba zai yiwu in sanar da kai shi ba. Amma kuma na yi mamakin da har Alhaji Salisu ya yarda cewa 'yarsa ta auri ɗana. Ahmad, ina mai baka haƙuri da ka cire soyayyar yarinyar nan a cikin zuciyarka. Ka yi haƙuri da ita. Ina mai lallashinka a matsayina na mahaifiyarka, don girman Allah ka bi umarnina. Wallahi Ahmad bana son aurenka da yarinyar nan." Ahmad ya ce, "Umma, miye dalili?"
Ta ce idan har kana ce sai na sanar da kai to shi kenan in sanar da kai ɗin, amma sai na tabbatar da cewa ka fasa aurenta kamar yadda mutane suka shaida cewa za ka aure ta, to so nake su kuma shaida cewa ka fasa aurenta. Idan har kai haka zan sanar da kai dalilin daga baya. Allah ya yi maka albarka, tashi ka tafi ɗakinka domin kuwa dare ya yi. Ina jin haka sai na sauri na bar wurin, ban ko zame ko ina ba sai wurinki. To kin ji inda na samu labarin Antu Suhailat. Suhaila ta jinjina kai tare da faɗin Allah kai ne Allah, Allah kai ne wanda kake yin abin da ka so, kuma a lokacin da ka so. Ni na tabbata addu'ar Malam Musa ce kawai ta karɓu. Kubar ta ce a'a, duk da haka akwai wani abu tsakaninta da 'yan uwanta wanda ya sa ta ƙi yarda da wannan auren, kuma lallai akwai ƙarfin addu'a a ciki. Suhailat ta ce wace irin kyauta kike gani ya kamata mu je mu ba malam? Kubara ta ce gaskiya kam, amma ya kamata ki bari sai bayan na yi tunani, a cikin satin nan sai mu shirya mu je Kano. A wannan daren Suhailat da Kubra sun yi kwanan farin ciki, rabon da su yi irinsa har sun manta.
Saɓanin Ahmad da ya kwanan tashin hankali da rashin sanin babbar hujjar da Umma za ta kafa mai akan rashin son aurensa da Hafsat. Ya tausaya ma kansa ya kuma tausaya ma Hafsat da a yanzu bata san halin da ake ciki ba. Shi idan ta san wannan al'amari ya za ta yi? Ya za a yi ta iya fitar da soyayyarsa a cikin zuciyarta? Bayan sun ɗauki shekaru 3 suna tare, ai ko sanin wannan labarin ba ƙaramin gigita ta zai yi ba.
Shi ya sa ya tausaya mata sosai har yana zubar da hawaye a dalilinta. Wasa-wasa dai aure na ta shiriri cewa duk da dai babu wata babbar hujjar da za a kafa a ce ga dalilin hakan. Alhaji Suleiman yake tambayar Hajiya Aisha menene ma'anar fasa kai lefen auren Ahmad. Kawai sai cewa ta yi an fasa domin ba na so. Cikin mamaki Alhaji Suleiman ya ce wannan wace irin magana ce? Diyar ɗan uwanki ce fa za a aura, amma kuma a ce ke ce wadda za ki hana? Da wani idanu kike so in kalli iyayen yarinyar nan? Yaya abu sai da ya zo ƙarshe sannan ki tarwatsa shi? Ke ce dai ba ki son auren ko? Amma yarinyar nan tana son shi, shi ma yana son ta. To miye naki a ciki da zaki ce an fasa? Ta ce shi ma Ahmad ɗin baya so. Muka kira shi ka tambaye shi ka ji. Nan take ya sa waya ya kira Ahmad ɗin ya zo. Alhaji ya ce yaya zancen aurenka da yarinyar nan? Ahmad ya ce Abba na fasa. Alhaji Sulaiman ya ce a wai me kuke so ku mai da ni ne? Ka fasa fa ka ce. Ahmad ya ce eh Abba na fasa. Alhaji ya ce to shikenan. Watakan kun haɗe kanku kai da uwarka za a lalata zancen aurenka. To ku san abin da za ku faɗa ma iyayen yarinyar nan. Ya tashi ya bar musu ɗakin. Ahmad ko tuni hawaye suka gama wanke masa fuska. Hajiya Aisha ta kalle shi ta ce lallai na san har yanzu kana son yarinyar nan, amma sai dai ba rabanka ba ce. Ta ɗauki waya ta kira namba Alhaji Salisu. Bayan sun gaisa ta ce, yaya dama na kira ka ne in sanar da kai cewa wannan aure na janye zancensa, ka yi mai ‘yarka wani mijin ba ɗana ba. Alhaji Salisu ya ce, ban gane me kike nufi ba, kina nufin ki ce auren Hafsat da Ahmad an fasa shi? Ta ce ƙwarai kam an fasa shi, ka yi haƙuri yaya. Ba na yi hakan ba ne don in wulaƙanta ku. A'a, na yi ne kawai domin hakan shi na ga ya fi dacewa. Sai da safe. Ta kashe wayar. A lokacin kuwa kuka wiwi Ahmad yake kamar mace, don ya tabbata an raba shi da Hafsat kenan. Ta ce ka yi haƙuri Ahmad, na san rabuwar masoya akwai ciwo, to amma kai taka ta zama dole ne, don haka ka yi haƙuri. Cikin kuka ya ce to Umma ki faɗa min menene dalili? Ta ce zan faɗa maka Ahmad, amma bari mu samu lokaci mai tsawo tukunna domin in baka labari ko kuma dalilin da ya sa na ƙi yadda ka auri Hafsat. Tashi ka tafi ɗakinka, ran da ka samu lokaci ka zo in sanar da kai labarin. Alhaji Salisu yana ajiye wayarsa ya ɗauki makullin motarsa cikin hanzari ba tare da yi ma kowa sallama ba. Ya figi motarsa da ƙarfi sai gidan ɗan uwansa Alhaji Sani. Cikin ɗakinsa wanda yake saukar bakinsa da shi ya sauƙi ɗan uwansa. Alhaji Sani ya ce lafiya dai na ganka yau duk a rikice haka? Ai dole ganni a rikice Sani, domin na zo maka da wani mummunan labari mai tada hankali. Wai kamar Hajiya Aisha ta kira ni a waya yanzu take shaida min ɗanta ya fasa auren 'yarmu. Alhaji Sani ya yi saurin miƙewa tsaye tare da cire hularsa ya jefar. Zufa ta fara tsatsafo mai a duka ilahirin jikinsa. Ya ce an fasa auren Hafsat da Ahmad. Amma wannan mata ta cuce ni. Shi yasa tun farko na ce a yi auren nan kafin ta dawo. Aka ƙi bin shawarata. To ga irin ta nan. Gaba ɗaya ma ni kun rikita min lissafi na yaya. A dalilin auren nan ni kaina na sa ran wasu mahaukatan kuɗi da zan samu. Amma ku Aisha ta lalata min tsarina. Ta cuce ni yaya.
Alhaji Salisu ya miƙe tsaye tare da dafa kafaɗar Alhaji Sani ya ce, ba kai ta cuta ba, ni ta cuta. Domin kuwa hatta kayan ɗakin yarinyar nan ƙasar waje na tura aka siyo su. Na kashe kuɗin da ni kaina na san dukiyata ta raurawa. Domin ina sa ran za a samu wasu bayan auren. Domin idan na aurar da Hafsat ga Ahmad tamkar wani jari ne na zuba wanda nake hangensa kusa-kusa. Amma ta zo ta tarwatsa min wannan tsarin. Don haka ba kai ta cuta ba, ni ta cuta. Ni ma ɗin ba ta cuce ni ba, kanta ta cuta. Domin ba zan yi asara ba. Matsalar mu dai kuɗi ce ko? To ba sai ta hanyar wannan auren kawai za mu samu ba, akwai wata hanyar. Alhaji Sani ya ce, ta yaya za a yi mu samu wata hanyar? Kai dai kawai Aisha ta gama watsa mana shirinmu. Sai da na gama karantar da yarinyar nan kwantar da kai da lallashi domin ta samo mana abin hannunsa, amma lokaci guda an lalata mana wannan shirin. To ma miye dalilinta na fasa wannan auren? Ko dai ta gano shirinmu ne? Alhaji Salisu ya ce ko ɗaya, mummunar aƙidan nan ce da kuma riƙo da abin da ya faru tsakaninmu tun na yarinta, shi ne take so ta dawo da shi sabo. Alhaji Sani ya ce, ai ni na sha abin da ya wuce ya riga ya wuce kenan. To lallai kam Aisha ta ɗebo ma kanta. ‘Yan ubancin ne za ta nuna mana yanzu? Alhaji Salisu ya dafa kafaɗarsa ya ce, kwantar da hankalinka, ni na san abin yi, da ni take magana. Sannan ya fito cikin gidan yana kaɗa makullin motarsa tare da yin ƙwafa ya nufi inda motarsa take ya kuma fige ta da ƙarfi ya fita. Kano. Su Kubura sun isa Kano lafiya cikin ƙosawa su isa wurin malamin domin su kai mai albishir ɗin fasa auren Ahmad da aka yi. Sannan sun sai mai sabuwar mota kyauta dalilin wannan aiki da ya yi musu. Ya yi farin ciki sosai lokacin da Suhaila ta miƙa mai makullin motar. Ya kuma nuna jin daɗinsa a cikin fara'a ya ce, haka Allah yake al'amarinsa, in dai an roƙe shi to zai karɓa sai dai jinkiri. To, yanzu wuƙa da nama na hannunki, yadda kika so haka za ki yi, sai ki bi shi da yadda zai so ki. Ni kuma zan ci gaba da taya ki da addu'a Allah ya baki sa'a. Suka yi sallama ya biyo su ya ƙara duba motar yana farin ciki sosai. Shi ma ya yi musu godiya. Kwanansu 2 a Kano sannan suka taho Kaduna. A ranar aka kawo lefen Khadija, akwatuna shida ne danƙare da kaya. Dama akwai guda uku da suka fara kawowa a farkon neman auren. Kaya fa gwanin ban sha'awa. Suna zaune Kubar ta ce, Anty Suhailat, a san mai yiwuwa, kina ganin har an fara kawo lefen nan, Yaya Ahmad bai san kina son sa ba. Suhailat ta ce, to yanzu ya za a yi? Kubar ta ce, to ai dai kin ji abin da malam ya faɗa cewa wuƙa da nama a hannunki. Tunda muka samu aka fasa auren nan, ai mun ci galabar aikin. Yanzu cikin hikima da dabara za ki saka kanki a gare shi. Da an yi sa'a sai ki ga ya amince. Tunda dai yanzu ya san dole ya rasa Hafsat, ke ce za ki yi amfani da wannan damar. Suhailat ta ce, to shi kenan zan jarraba. Ballantana kuma malam yana ce yana taya ni da addu'a. Kubar ta ce, to kin gani? Gaskiya ki dage don a yi wannan auren da ke. Ahmad na zaune cikin baranda, wayarsa na riƙe a hannunsa. Yana duba lambar Hafsat. Ya kira ta ya kai sau uku ba a ɗaga ba, sai a na huɗun ya yi sa'a ta ɗaga. Daidai lokacin da Suhailat ke ƙarasowa wurin ta yi kwalliyarta sosai. Da sallama ta iso inda yake tare da faɗin, Yaya Ahmad dama kana nan? Ya ce, ina nan. Daidai lokacin da yake ɗaga wayarsa. Hafsat cikin kuka, na san mun yi miki laifi da za ki ɗaga kirana, amma ya kamata ki ji uzurina. Daga ɗayan ɓangaren kuma Hafsat ta amsa mai cikin kuka, haba Yaya Ahmad, laifin me na yi maka da za ka ɗauki wannan tsatstsauran hukuncin a kaina? Kai ma ka san in rabu da soyayyarka a cikin zuciyata abu ne mai wahala. Na shiga wani irin yanayi da ba zan iya kwatanta maka shi ba. Yaya Ahmad, me muka yi ma Momi ne? Wasu zafafan hawaye suka zubo a idanunsa. Ya ce, ni ma ban sani ba. Illa dai kawai ƙaddarar mu ce ta zo da hakan. Amma wallahi Hafsat ina son ki. Ke kanki kin sani in baicin Umma ce ta ɓullo da haka to ba abin da zai sa in bar ki. Amma don Allah ki ci gaba da addu'a Allah ya sa Umma ta dawo ta gane irin son da yake tsakaninmu ta bar mu mu yi aure.
Ta ce, to shi kenan Yaya Ahmad. Ya yanke kiran domin ya lura kamar wata magana ce ta kawo Suhailat ɗin wurinsa. Sannan ya kalle ta a lokacin da yake share hawayen da suka jiƙa masa fuskarsa ya ce, ya aka yi ne Suhailat? Ta yi ƙoƙarin haɗiye wani ɗaɗɗatan yawu da ya tsaya mata a maƙogwaro. Domin kuwa ta gama cika da zafin kishi irin kalaman da ta ji ya Ahmad ɗin yana amfani da su wurin kwantar ma da wata hankali ba ita ba.
Ta ce, lafiya lau, dama na zo ne don in ganka. Ta ɗaga ido ta kalle shi suka haɗa ido, ya yi saurin kawar da nasa. Ta ce, ya Ahmad, kuka akan mace sai ka ce ba namiji ba.
Ai ya kamata a ce a matsayinka na musulmi ka ɗauki duk wata ƙaddara da ta zo maka, ka yi haƙuri da ita domin ka cinye wannan jarrabawar. Amma akan mace ɗaya sai ka zauna kana wani yi min asarar hawayenka? Hafsat ɗin me? Idan ka so ma za ka iya canzawa da wadda ta fita, amma kawai ka zo kana ɓata lokacinka akan abin da ba yiwuwa zai yi ba. Ya ce, Suhailat, baki san yadda nake ji akan yarinyar nan ba ne. Ina ga baki taɓa faɗawa tarkon soyayya ba ne irin haka ta same ki. Shi yasa kike ganin na yi ragwanci, amma ina so ki san ita soyayya babu ruwanta da ƙarfin zuciyar namiji ko mace. Duk wanda ta kama ɗaya ne. Sai dai na yi imani da ƙaddara, domin da ina da raunin imani da yanzu ina gadon asibiti. Wallahi Suhailat, ina son Hafsat, sanda nake ganin ko nan gaba ba zan iya yi ma wata ƴa mace irinsa ba. A tsorace ta kalle sa, ta kuma shi ko damuwa bai yi ba. Ya ci gaba da zayyana mata irin yadda yake jin son Hafsat a rayuwarsa da kuma tashin hankalin da yake ciki a yanzu da take neman suɓuce mai. Har ta gaji da jin maganganun nasa, domin ƙara dasa mata wani azabar kishi yake a cikin zuciyarta. Don me zai riƙa yabon wata a gabana? Ko don bai san ni ina son sa ba? Gaba ɗaya ta ji ƙwaƙwalwarta da zuciyarta ba sa iya ɗaukar wannan firar. Don haka ta yi mai sallama ta koma ɗakinta. To ni yanzu Suhaila, ta yaya za a yi in shigar da kaina da soyayya ta ga ya Ahmad? Alhalin har yanzu soyayyar yarinyar nan ce a cikin zuciyarsa. Ni yanzu ya za a yi in sanya tawa? Duk da dai na san dole wannan auren sai ya fasu, domin kuwa na san halin Umma, idan ta kafe akan abu ba a sauya mata shi. Duk yadda yake son yarinyar nan ba za ta bari ya aure ta ba. Don haka ta ji hankalinta ya kwanta da ta yi wannan tunanin. Sai dai har a lokacin tana jin zafin kishin Hafsat da ta yi mata kaka gida a cikin zuciyar ya Ahmad ɗinta da take muradin ta mallake shi ita kaɗai. To amma ai sannu ba ta hana zuwa, kuma dole ya rabu da yarinyar nan, sai in san yadda zan yi ni kuma ya so ni. Bayan ya dawo sallar azahar bai zame ko ina ba sai wurin mahaifiyarsa, ya kuma yi sa'a ya same ta ta idar da sallah kenan. Ya zauna bisa kafet ɗin ɗakin ya ce, Umma, gani na zo ki sanar da ni me tsakaninki da Hafsat da kika ƙi yadda in aure ta. Hajiya Aisha ta ce daidai lokacin da take gyara zamanta kan bisa kushin ɗin ɗakin. Babu abin da ke tsakanina da Hafsat, ‘yata ce kuma ina son ta kamar sauran ‘ya'yana. Zan iya yi mata duk abin da ka san zan iya yi ma sauran ‘ya'yan nawa. Kuma ba ta da matsala, tana da hali mai kyau. Kuma Allah bai haramta aure tsakaninka da ita ba, sai dai akwai wata babbar hujja da dole ba zan bari a yi auren nan ba. Don haka sai ta nutsuwarka ka ji. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Babbar Hujja. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode.